Abin da zai faru ya daɗe bai faru ba, amma yau sai na fasa ƙwan nan. Sai dai a karkata Facebook in sauka, ko kuma account rufe Facebook ɗina, ko kuma jami'an tsaron Najeriya su yi aiki a kaina. Amma abin nan ya kamata a yi ma tufkar hanci. ‘'Ya'yayenmu da ƙannenmu suke shiga ta banza wadda ke haddasa alfasha. ‘'Ya'yayenmu da ƙannenmu suke shaye-shaye, suke ƙwacen waya, suke sace-sace, suke sara suka, suke daba, kai ƙarshe ma har banditiri. To me matsalar? Matsalar na nan guda ɗaya, ita ce ya kamata matasanmu da yara ƙanana a koya masu sallah, su san yadda ake yin ta, farkonta da ƙarshenta, da yin ta cikin jami'i, insha Allah za ta hana su alfasha. Shi yasa yaran mu ƙanana da muke tare da su ya kamata mu koya masu tun daga alwala har ya zuwa, tun daga tsarki, alwala da zuwa kabbar sallah da sallama sallama. In Allah ya yarda, wannan sallar sai ta haska zuciyarsu. In zuciya ta haskaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in dai ta gyaru, dukkan jiki zai gyaru. Za mu yi alfahari da 'ya'yanmu, za su zama mutanen kirki, za su zama shugabannin gobe, za su zama cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya ƙare mu da soyayya da ƙaunar farin jakada almunazzal alaihi alquran suhuful akhyar.